Wannan zaɓe da suka yi ba su yi zaɓen tumu dare ba. Wannan zaɓe ya sha bamban da wanda suke a baya da wanda suka yi lokutan da ya wuce. Wannan zaɓe ne sun zabi ɗan takara wanda zai ciro musu kitse a wuta. A shi Honorable Anthony, mun yi hira da shi, ya tabbatar min cewa asalin abin da ya sa ya fito neman wannan takara, abu na ɗaya, wannan unity na Tangale Waja. Zai ce me zai kawo wannan unity? Ya fahimci cewa a Tangale Waja muna da matsalan yunwa, akwai talauci, matasanmu an bar su a baya, babu sana'a, babu kasuwanci, babu makaranta. Haka kazalika iyayenmu an bar su a baya. So ya ce idan Allah Ubangiji ya ba shi nasara ya ci wannan kujera, na ɗaya zai shi mutum ne wanda kowa ya sani, ya ƙware, ya yi aikin banki, ya ƙware wurin harkan kasuwanci da ma sauransu. Shi Tony mutum ne yanzu wanda in ka bashi miliyan 1 yana iya mai da shi biliyan 1. So bisa ga maganganunsa, dole ne zai kawo matasa wuri ɗaya, zai duba kowa bisa ga hanya ko kuma tsari ko kuma layi da ya kamata a sa shi. Bisa maganar da muka yi da shi, harkar noma, harkar kasuwanci, aikin yi, sana'a da ma matanmu da iyayenmu duka, zai tabbatar kowa ya samu abin yi. Lokacin da kowa ya samu abin yi duka, za ka ga hankalinmu zai dawo da. A lokuta da yawa za ka gane idan ka ga yadda ake samun tashi hankali ko matasa na using nasu da wasu ƙananan kuɗi da shan ƙwaya da sauransu, babu abin yi ne. Amma lokacin da kowa ya zama dogaro da kansa, yana da abin da zai yi, yana da abin da zai fita da safe ya yi, babu wani wanda zai iya rinjayansa. So shine ina jawo hankalin mutanen Gombe ta Kudu cewa abin da muka rasa kenan a baya, shugabanni da muka zaba a baya, idan suka tafi ba za su yi su ta gina kansu. So shine Tony ya ga yayi kyau ya zo ya duba wannan tsarin, saboda mu mu gane me demokradiya, mu gane romonta. In aka duba, bai taɓa riƙe wani abu Tangale Waja wanda ya ayyuka, wanda suka yi kujeru shekara 8, wanda suka yi shekara 4, babu wanda ya aikin da Anthony ya yi. In ka bi Tony lokacin da yake kamfen, ya ba da ruwa daban-daban a wurare daban-daban, ya ba da wuta. Yanzu da nake magana, ni mun yi magana zai gyara wutan Baule Central, wanda ni ne zan je gyara. So ba Baule Central kaɗai ba, ya ba da ruwa da yawa, ya ba da ruwa a Boile, ya ba da ruwa a Wange, wurin da na sani kenan, banda wasu wurare kuma na tabbata a duka Tangale Waja ya yi wannan irin ayyukan. So wannan shine na tabbatar ma mu mutanen Tangale Waja, abin da Tony yake bin mu yanzu shine mu yi addu'a Allah Ubangiji ya ba shi dogon kwana, ya ba shi ƙarfi, ya ƙara mar basira na irin wannan. Saboda yin haka, matasa da muke tasowa zai sa mu yi koyi da abubuwan da yake yi. Daman in shugaba ya yi mai kyau, to waɗanda suke amma shugabanni da su in suka je kansu suka sani, to wani in ya zo ma yana tunanin wane mai yi. Amma kawo Tony akan abin because mun samu shugaba da ya ja layi. Shugabanci dole za ka waiwayi mutane, dole za ka yi da mutane. So wannan ƙara jinjina ma mu Tangale Waja, kuma ina mana samu Allah Ubangiji dai ya riƙe mana Tony, zai yi senator, zai yi senator, zai yi senator har insha Allah.